Hada-hada a gidan hada-hada.
To, regular customer, yau baka zo ka ci doya ba, lafiya? Me ke faruwa ne?
A san kwari rayuwa, in dai ba wasu ba ne suke dan gittawa kana samun abin da zaka zame, to za a ga da yawa ba ma jin.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu ka je wajen doyan ne?
Yanzu ma daga can nake nan, zan je wajen wata ƙawata ne in je in karɓo sako. Ya haka?
Ba ni kuɗin cinikin doyar ta.
Kuɗin doya? Wani irin kuɗin doya kuma?
Ni kawai kuɗi na sani, ka gane?
To, ina zuwa, tsaya. To ai ko lissafa kuɗin ma ban yi ba, suna can cikin roba a ajiye.
Ni zaka ci wa ina zuwa don kutuma durun uwarka.
Kar ka sake zaki durin babata. Kar ka rena min hankali. Wai! A don Allah.
Ni zaka ce wa mu je zaka ɗebi kuɗin cinikin doya ka bani?
To idan ban ce maka mu je ya kake son yi da rayuwa?
Kashe ka ba Allah ya tsira.
Ke me?
In ban yau na saba Allah ya tsina albarka.
Kisa!
In ba sai na kashe ka ba Allah ya kona ni in baka bani ba yanzu.
Mu je sai in baka, ni yanzu ba ni da ko sisi a cikina.
Ina ga ma ka daina cewa mu je zaka bani in ban ka ba sai ka daura dan kwali ba kuna yi.
Hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gida.
Wannan zama haka duk mun zo mun zauna haka mun jere, sai ka ce masu zaman makoki.
Zai bari a bari mu fita mu nemi kuɗin mu, an zaunar da mu sai ka rasa taron me za a yi.
Yawwa! Ce kana nan.
Masu zaman makoki.
Yawwa. Salamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi tallahi na ji daɗin zuwa da na same ku ana har Allah Allah yake yanzu in samu in ga kuna nan. Sai Allah ya kuma gashi na same ku. Ta. Abin da ya kawo nan, ina bakin da aka kawo kwanan nan? Ku ɗaga hannu. Ku ɗaga hannu. Haɗa ke mai buƙatar kayan, ɗaga hannu sama mana.
A gidan hada-hada, kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa
Ke ya sunan ki bai Allah?
Fatima Yusuf, 'yar jarida.
Fatima Yusuf, yar jarida. Ko? Yawwa. Ke fa?
Sunan mu Taye.
Sunan wa?
Taye.
To, ke kaɗai ce a gidan kenan. Yar gari, kin san aiki.
Wallahi kwalliya nake yi. Wata sabuwa aka samo kenan.
Wallahi kin ganta dai baƙuwa ce. Muna tafi muka tsince ta a hanya. Take neman taimako, sanyi take ji, gashi bata san kowa ba. Shi yasa na ce ni bari in taimaka mata. In kawo ta nan, kin san ta ce sanyi take ji, a bata hijabi ko mayafi. Kin san Hajiya ta ajiye hijabanta a nan da take siyarwa dila dila da mayafai, shine ce bari a kawo ta a kawo mata.
Haka ne to.
A taimaka mata a bata hijabi saboda sanyin nan, kin san sanyin nan da ake, a dan rufa mata asiri.
Ka gane karatu.
Saman ku za ku hau kenan.
Wallahi baki hada shishan bane.
Wallahi shisha ita ma dai hala ita ma yar
Ai to kin san dai abu irin wannan ba a sai an kwankwasa kan mutum ake gane inda ya dosa.
Kuma ba haka mace ta zo da za ta koya.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Haɗa shishan ne. Eh, ku zo mu je.
Allah mai mutunta kuma wannan.
To.
Bello ke na wani zai renin hankali. Kar nake kallon ka wallahi tallahi kar nake kallon ka. In dai mata ne ke ka mutu ma za a yi wasu. Wallahi ga su nan filla filla.
Yau.
Sha sha wani zai wani zai gaya.
To yanzu ya ake ciki? Yanzu kina shirin ɗaukar jaka kuma. Ina za ki? Koma daga can ki tsaya kusa da yar uwarki, kai tsaya daga nan. To yanzu ya aka?
Wai har yanzu baki gama haɗa shisha bane ba?
Wallahi shishan ma ina ga haɗa fasawa zan yi gaskiya.
San kan nawa ne wallahi, gaba ɗaya ba wani caji kawai.
Ina ji tana fita za.